Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka da kuma kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na musamman inda za mu tattauna game da cikar gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal shekara 2 a bisa karagar mulki. Idan dai za a iya tunawa, a lokutan da gwamnan ke yaƙin neman zaɓe ya gabatar da wasu alƙawulla ga al'umma wannan jiha. Akwai ilimi, akwai ɓangaren noma, akwai ɓangaren lahiya, akwai a ainihin ɓangaren ayyukan raya jiha da dai sauran wasu daga cikin wannan alƙawalla da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi ma al'umma wannan jiha. Da wannan ne yasa ganin cewa shi gwamna Dauda Lawal ya cika shekara 2 bisa karagar mulki, ya sa muka ga dacewar zaƙulo waɗannan alƙawalla da ya yi, shin ya ɗauki setin cika su ko kuma har yanzu akwai alamun akwai gyara fa. Da wannan ne ya sa shirin ya gayyato ɗaya daga cikin waɗanda suka taka rawa a yayin da ake wannan gwagwarmaya ta neman zaɓen shi gwamna Dauda Lawal kawo lokacin da Allah Ubangiji ya bashi wannan mulki. Yanzu haka a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen namu ina tare da Bashar Garba, wanda aka fi sani da Shagali, kuma wato sakatare ne na babbar ƙungiya wato Gamjin Gusau Ambassadors Forum da ma wasu ƙungiyoyi da shi Alhaji Garba ke jagoranta. Alhaji Garba Bashar, muna maka barka da zuwa.
Malam Umar, alhamdulillah.
Ya ayyuka, ya kuma hidindimu musamman na siyasa, kasancewar an san can aka saba ganin ku.
Mun gode Allah. Wallahi gaskiya ne, alhamdulillah.
Na'am. A gashi mai daraja gwamnan jihar Zamfara wanda kuka yi ta yaƙin a yayin da yake neman zama wannan gwamna na jihar Zamfara, kuma Allah ya bashi. Kun yi wasu alƙawalla yayin da kuke wannan fafutuka. To Allah cikin ikonsa yau kun cika shekara 2 bisa wannan karagar mulki. Wasu na ganin akwai gyara ta ɓangarora daban-daban da ya shafi tsaro, ya shafi ilimi, ya shafi ayyuka na raya jiha. Za mu fara da jin ta bakinka. Shin kana ganin ga wannan shekara 2 da gwamna Dauda Lawal ya bisa karagar mulki akwai haske, ya kuma ɗauko setin cika wannan alƙawuran da ya ma al'umma wannan jiha?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sunana Bashar Garba Shagali, sakatare na Gamjin Zamfara Ambassadors Forum, wanda a da Gamjin Zamfara, Gamjin Gusau take.
Na'am. Ma gamjin to ma'ana dai ma an ma canza ta, ni ban da labari.
An ɗaga ta saboda mai martaba Sarkin Emiyan Anka, Sarkin Zamfara Anka, tare da council nashi suka yi shawara suka ga dacewar daga Gamjin Gusau ya kamata ya zama Gamjin Zamfara, ganin abubuwan da yake yi ba maganar Gusau ba ce, abubuwa ne na jiha.
Na'am. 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 Na'am.
So wannan sarauta tashi tare da council sai aka ɗaukaka ta aka mai da ita Gamjin Zamfara Ambassadors Forum.
To an mayar da ita ta Zamfara. Na'am. Ita kuma ƙungiyar sai ta koma.
Sai ita ma ƙungiya sai ta koma Gamjin Zamfara Ambassadors Forum.
Na'am.
So alhamdulillahi, kamar yadda na sha zuwa nan muka sha yin bayanai kuma muka ta faɗa ma al'umma babban dalilin da ya sa muka yi mai daraja gwamna Dr.
Na'am. Na'am.
Dauda Lawal Dare su ne abubuwan da muka gani yanzu ma suna tafiya.
Na'am. Na'am.
Mun haɗi a nan, mun haɗi da sauran kafafen watsa labarai, mun yi programs da yawa akan wa'annan alƙawalla, musamman ƙwara shida da na san gwamna ya yi.
Na'am. Na'am.
Kuma alhamdulillahi, in lokaci zai ishe mu, ɗaya bayan ɗaya zan yi bayanin kowanne da kuma inda aka yi shi da kuma kuɗin da an haka shi.
Na'am.
Ni kusan ina ƙalubalanta ga duk wanda a cikin jihar Zamfara, musamman wanda tun 99 to date Allah ya sa yana da rayuwa ya kawo yanzu yana ganin yadda ake mulkin jiha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan dai har bai yaba mai daraja gwamna, to ban san abin da zai suka ta da shi ba. Dan adam ba zai rasa abubuwan da za a faɗi kan shi ba.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi da aka bashi annabta, a cikin gidansu aka fara kyamatarsa.
Na'am.
So wannan irin soke burutsun 'yan siyasa ba mu damu da shi ba, amma dai magana ta zahiri. So in za ka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ka ga dama fara man tambaya akan sa, ni kuma zan baka ansa.
Na'am, to bari mu je ɓangaren, mu fara da ɓangaren ilimi. Kana ganin akwai wata rawa da shi mai girma gwamna ya taka kuma game da alƙawarin da ya yi a wannan ɓangare akwai alamun kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu?
Ai kusan ɓangaren ilimi ma shine tumin farko wanda mai daraja gwamna da ya hau mulkin wannan jiha ya fara aiki a kansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kahin Dauda ya zo ma gwamnan jihar Zamfara, duk ɗan Zamfara ya san cewa mun yi shekara 3 ɗalibanmu ba sa ƙara SSCE.
Na'am. Na'am.
Saboda kuɗin da ya kamata a biya tun daga 99 2019, 2020, 21, duka ba a biya ma ɗalibai kuɗin wannan jarabawa ba. Wanda ana bin jihar Zamfara bashi na takardun jarabawa tsakanin NECO da WAEC, wayanda in ba don da Allah ka irin Dauda ba, to da shikenan mun zama typical jahilai a Zamfara. Don kusan abinda an ka yayi an ka da shi, in ba wanda yake da ƙawazuci da haƙuri ba da ganin son al'umma su ci gaba ba, ba zai iya ware waɗannan kuɗi ya biya ba. Mun sani NECO bayan bashin da take bi, kusan ma an dakatar da Zamfara daga cikin tsarin rubuta jarabawa. Kuma duk ɗan Zamfara ya san haka, amma a yanzu haka muke? Mun wuce haka. Don haka ina ga wannan ɗaya ya shi mutum ɓangaren ilimi mutum ya yi ma Dauda fatan alheri da jinjina.
Na'am. A ban tare hanzarinka ba, Malam Bashar, Alhaji Bashar. Akwai wasu lokuta da na ga wasu bidiyoyi na ta yawo na wasu ɗalibai da aka kai ƙasar waje, wanda a lokacin ɗaliban suna cikin yanayi, mummunan yanayi, kamar ana cewa ma wasu kuɗaɗe nasu ba a biya ba ne, wasunsu ma suna ayyuka na leburanci domin samun su ma ci da kansu, ba magana karatu ba. Kuma suna ta ganin laihin shi, an yi ta ɗora mashi laihi a lokacin. To, ba ka ganin kamar akwai sakaci wannan ɓangaren na rashin
Kamar wannan magana da kake nima na sha gani yana yawo a social media. Kamar yadda na ce ma, Allah ya taimake mu, matsalar NECO, matsalar WAEC ba wai a ci gaba ba ma, bashin da muka bi an biya, sannan mun ci gaba da yi. Sannan Dauda mulkinsa da ya zo, duk ɗalibin da za a ɗauka ƙarƙashin mulkin Dauda ya ta waje ko cikin jiha ya karatu, za a buga kuɗin shi gaba ɗai. A biya masa, a tura masa, a biya makaranta, a biya kuɗin ɗaki, a biya kuɗin komai da zai yi karatunsa in ya ƙare, ko Dauda na mulki ko ma ya jiɗa, wannan shi sai ya gama karatu. Wanda waɗanga tsarin waɗancan shugabanni ba haka suka yi ba. Za su zo su anshi ɗalibai kawai ƙwara 100, su yi maku dodon bango, su tura su wasu ƙasashe daban, su kuɗin shekara 4 ya kamata a biya ma yaro, sai a biya mai kuɗin shekara guda. Don haka mutum na jiɗa ya bar yara da wahala. Wanda da gwamna ya zo ya isko wannan tsari, ya yi ƙoƙari na ganin an saita abin don a gano gaskiyar abin. To daga ƙarshe sai aka fahimci akwai wata dunkulallen abu ciki wanda in ba su waɗanda na ƙulla wannan abun ba, ba mai iya walwale shi. To kuma tunda suna son sai sun shafa ma gwamnan lapses, su kuma sun ƙi yadda saboda suna da wata yarjejeniya tsakaninsu da waɗancan makarantu da sun kai. Don haka duk abin da za a zurawa sai ya koma kamar ka buɗe hunhu ne, ruwa na zarara. Inda suka zuba, ashe wurin hudadde ne. Don haka kana kallon ya cika, sai haka kai ta zuba ba ya cika. So waɗannan mutane sun yi wani tsari a makarantu wanda tsakaninsu da makarantun ba mu sai da suka yi ba, an kira su an zo a zauna domin a warware irin wannan matsala, sun ƙi yadda saboda suna so su shafa ma mai daraja gwamna.
Ma'ana kana iya cewa ana ɗora muku laihin da ba naku Na'am, to
ba. Ba namu bane. domin mu da mun ka zo, ai duk wanda mun ka ɗauka ko cikin jiha zai karatu sai mun biya mashi kuɗin shi gaba ɗaya. In yau Dauda ya ce ya aje gwamna, wannan kuɗin babu wanda ya cikin gwamnati ya hana su shiga.
Amma ai Alhaji Bashir, ana ganin daga zarar gwamnati ta kuɓuce, ta faɗi, wadda ta shigo to ta gaji duk wata matsaloli kenan.
Ai kamar yadda na ce ma, gadon da mun kai ai mun bi shi. An isko matsala. An ce misali Cyprus. An ce muna da ɗalibi ƙwara 20. Wanda gwamnatin jihar Zamfara ta tura karatu. Sai muka ce okay, to muna so a kawo mana duka kuɗinsu na shekara 2 da an ga ce an biya. Sauran shekarunsu 2 mu sai mu biya. Tsakanin makarantar da su waɗanda na kai su, su kawo ma takardun waɗancan, sun ƙi kawowa. Makaranta ta ce tana bin shekara 4, wancan ma ba a bata ko sisi ba. Su kuma gwamnatin da sun ka gara, sun ka jiɗa, sun ce sun biya na shekara 2, shekara 2 na rage. To mun ji mun yadda, mun ce mun yadda tunda babu takardu tsakanin su da yarjejeniyar da sun kai. To su kawo mana wani agreement ko ƙarami ne wanda sun kai tsakanin su da makaranta, za mu yi amfani da shi domin biya kuɗin makaranta. Muka fahimci magana ta banza ce. Mai girma gwamna ya yi kwamiti, akwai AG, akwai manyan muhimman mutane, kwamishina na ciki da sauran wasu muhimman mutane. An tura su sun je ƙasashen nan da aka tura yara makarantu, sun je sun zauna da makarantun nan, sun yi bincike na kwakwaf tsakanin makaranta da tsakanin tsohon gwamnati akwai wata abu da sun kai. Kamar yadda na ce ma, idan ka aje kwando ka kunna honho yana cika? Ba sadda zai cika. To an zo duk sadda gwamnati za ta ebe kuɗin da take tunanin ta biya matsala, sai ta gane cewa a'a, sai makaranta ta data cewa tana da sauran bashin da ta biya. To sai muka ce su je can tsakanin su da can gwamnati, idan sun shirya kansu, mun shirya muke da mu biya kuɗin makaranta. So ka ji
Kana batun gine-ginen na makarantu.
Sannan ɓangaren gine-gine kila kake so kai magana kai.
Na'am.
Ko ba kana magana
Eh, na aine ka san lokacin da na taso ma da maganar ɗalibai, yayin kana magana gine-gine ne da sauran abubuwan ci gaba da shi.
To Alhamdulillah, muna da local government kwara 14 a jihar Zamfara, wadda na sani, ni shahidi ne kuma ina da tabbaci babu ƙaramar hukuma wadda aƙalla ba a gina makaranta ko sabunta ta ba kwara 18 zuwa 20 20 ba. Kuma wannan aikin tare da ginawa ko kuma sabuntawa da kayan aiki da komi wanda duk ya kamata a ce makaranta in an gina ta an ƙare, hakan gwamnati ba da aikin shi.
Duk a Ta shaida.
Kowace ƙaramar hukuma Da shirye nake, na zo da takardun duka da zan ɗauko ma kowace makaranta da adadin kuɗin da an ka ba da aikin da inda an kai shi.
Na'am, to
Wannan ina da wannan garanti, ina da shi.
To
In kuna nema na gaba, ku nemo ni, zan zo muku da list ɗin da kowace makaranta da kuma kuɗin da an haka shi.
Na'am. Kasancewar lokaci baya ta ɓangaren mu, bari mu koma ɓangaren kiwon lahiya. Me gwamna ya yi a ɓangaren lahiya?
So alhamdulillahi, ɓangaren lafiya mun gadi asibitota da dama wayanda mai darajar tsohon gwamna ya fara kwance wasu, ya cire komai, ya tafiyar da su da tunanin zai yi gyaran. Allah bai bashi iko yayi ba. Mu da shigowanmu mun tsaya mun duba muhimmancin wannan abun, mun yi wannan gyare-gyare. Misali, in ka dubi General Hospital ta Gusau, a da ko awaki ba ka iya kai wasu kwanta wurin nan. Da ko dabba za ka ɗauka ba za ka kai ta ta kwanta wannan asibiti ba. Amma alhamdulillahi, yau ko bature ya zo Najeriya yake aiki ya samu matsala, ana kai shi asibiti nan aje shi. In ka zagaya ciki, ka bi cikinta, kowane ward ka duba, ka tabbatar da cewa an yi mata gyaran da babu wani ɗan mahalukin da ba ya kwantarwa. Alhamdulillahi, mun san ba ƙaramar jajircewa gwamna ya yi ba a wannan ɓangare. Sannan irin special hospital, ita ma in ka duba, akwai tun lokacin Mamuda akwai wasu sassa da aka gina. Abdulaziz Yari ya zo ya nashi ƙoƙari ya bar wasu ɓangarora. Matawalle ya gare shi, shi ma ya zo shi ko koma kan su bai yi ba. Amma a cikin wannan gwamnati da ta zo, ta inganta ayyukan, ta kuma gyara duk sashen da ba a gyara ba, ta gyara shi, kuma ta kawo sabbin kayan aiki waɗanda a da in an ce matsala ta faru a Zamfara sai an je Zaria ko Sokoto, wanda yanzu insha Allahu mutum za a tura cikin na'ura a haka da shi sumul, ba tare da an ce sai an hita an bar Najeriya ba, an bar jiha ba.
To Game da su ɓangaren lahiyar, wasu na ganin kamar akwai gyara. An ce ta ɓangaren gine-gine kam da ma kayayyakin aiki, to alhamdulillah, bakin gwargwado ana ganin canji kuma ana ganin haske.
Sosai.
To amma ta ɓangaren su ma'aikatan.
Ai Umar, duk wanda yake ƙoƙarin ya yi aure, so dole zai sha wahala ya tauye kanshi tun daga shan ruwa ma, in yana shan fiye wata, in yana shan faro a da, to yanzu da yake son ya gina gida, dole ya aje faro ya rinka shan fiye wata. So wanda yake so ya gyara asibiti sai ce kuma zai gama ta da ba da kuɗi, aikin ba zai duk za a yi rigib a faɗa uwa kwance ɗaya kwance.
To ai
Don haka sai aka ɗauki ɓangaren gina da kawo sabbin kaya, wanda wannan tsarin yau ana gama shi. Misali, akwai asibiti a garin Anka, akwai asibiti a garin Ƙauren Namoda, akwai asibiti a Nasarawa Burkullu, akwai General Hospital. Kai kusan dai in ce ma yau ayyukan gada gwamna ke yi, Maradun tana ciki, waɗanda asibitocin da yanzu an gama sabunta su kuma an fara kai musu kayan aiki. To ana gama wannan, akwai kwamiti wanda zai ɗauko ya gane ya daidaita albashin ma'aikata, domin ai an gyara ma wuri. Yau kana aure, ka shiga gidanka ka zauna, to abinda zaka fara tunani, me zaka fara ci?
Na'am. Ai abin da ya sa ka ji na ɗauko ma wannan magana, mun san da cewa akwai lokutan da muka yi na wasu tsohin gwamnatota wanda kasancewar rashin gyara ma likitoci albashi ya Suka yi ta barin ma jiha, wasu ma ƙasan ma suna
Ya sa sun ta barin ma jiha. Suna bari. To wannan suna bari. To mu wannan ƙarƙashin wannan mulki, ina tabbata ma, kamar yadda mai girma gwamna yake cewa ayi haƙuri. So mu ƙara haƙuri kamar yadda ake yi abin da ba su sa rai a zo a yi ba. Haka gurin gyaran albashi, misalin ka do junior staff, ko da gwamna ya zo, duk junior staff ɗin da a jihar Zamfara albashin shi 7,500 ne. Babu wani junior staff da yake ansar sama ga 7,500. Kuma in ka duba ma'aikatan jihar Zamfara, in ka samu 10, kashi 8 junior staff ne. Kashi 2 ne ko 3 za ka samu su ne a senior staff. To sai muka dubi an tauye ƙananan ma'aikata, an hana su iya cin abinci ko da na loma ne.
Mai daraja gwamna sai ya tunanin cewa ya kamata a kafa kwamiti, kwamitin ne ya zakulo ya gyara matsalar nan. Kuma yau alhamdulillah duk ɗan jihar Zamfara ya san an kai ƙarshen ta. Mai ansar 7,500 yau yana ansar 70,000, 68,000.
Ba a kai ƙarshen ta ba.
Eh, ai ba a rasa matsaloli ba.
Na'am.
Kamar yadda kake son ka faɗi cewa ba a kai ƙarshe ba, ban san ƙarshen da ba a kai ba.
Lalle da Ƙorafi da dama, musamman ta ɓangaren manyan ma'aikata. Kuma wannan Wannan yana nan, ƙorafan suna nan suna ta yawo cikin gari.
Me na gaya ma? Kamar yadda na ce ma, babban ma'aikaci a da yana da hanya, yana da wasu pass allowances da sauransu da yake ansa. Don haka shi da ma albashin shi zaka isko, idan misali babban ma'aikaci yana ansa, doka a ce OSIS ila step 2 ko step 3, in a ce albashin shi yana ansa 80,000 a month, amma sai aka shi ya tafi daidai, amma sai aka ɗauko ƙaramin ma'aikaci O3 step 2, sai an ka bashi da 7,000. A ciki wa an ka zalunta?
Shi ƙaramin.
Me yasa tun wancan lokacin shi babba bai ce wanga fa an zalunce shi ba, rashin bashi haƙi ne zai isa ya kai gare mu? Yau an gyara ma ƙarami, shi ko sai ya yi fata shi ma da ya ga an gyara ma ƙarami ya daidaito, to shi ma sai addu'a nashi gyaran zai zo nan gaba.
Wato su ma'aikatan suna cewa da ka ce za a yi musu adalci, da an yi kamar yadda wasu sauran jihohi suka yi. Kamar alal misali yanzu kaga nan jihar Zamfara, yadda na ji ana cewa, suna cewa an ce akwai ma daraktan da zaka ga yana ansa, kamar misali yana ansa 85,000 ko kuma mu ce 75,000, sai ka zo ka ga masinjan shi da aka yi gyaran albashi yana ansa 72,000 ko 71.
Da haka ɗan bambancin su shi ga nashi kila dubu uku
Kaga ai ban ba magana darakta cewa wai ka ba wai masanja wai directive na cewa wai taimaka wani abu.
Bambancin darakta har yau da wanda ba darakta ba.
Na wannan ta ɓangaren aiki kenan ko?
Junior staff Da level.
steps da kuma level. Na'am, amma magana kuɗi.
Magana kuɗi, kamar yadda na ce ma, ai kwamitocin nan suna nan suna aiki, ba hu karewa sun kai ba. Amma dai yau in ka zo in mota ta yi haɗari, ka isko wanga na shure-shure, ka isko wanga kurun bai cewa komi, ka taba shi bai komi, to da wanda ka shure-shure yana kuwa da wanga da ashu, wa ya kamata ka ba taimako?
Mai shure-shure.
To kaga kai naka tunani nan.
Wanda a shiru.
To kaga wanda ya shiru shi bai san ma mika damu shi ya kamata ka taimaka.
saboda yana cikin wani yanayi. Ƙwarai. Haka ne, haka ne.
To ma'aikatan jihar Zamfara haka suke. Karami shi bai ma da bakin magana, don haka shekara 20 da an kai bai da ko iya cewa kala. Babba shi an yana ta ha ha ha. To yau sai muka dubi, a to ga mai matsala, ai shi ya kamata a fara ɗaukowa. Idan aka gama gyara shi, sai a dawo kan wanga shi ma da aka gani yana dama dama. Don haka tsari wanga yana tafiya daidai, kuma kowa in yi haƙuri zai cimma abin da aka so in Allah ya yarda.
To Allah ubangiji ya sa a cimma shi, amma kuma 'yan siyasa ku sa baki.
Amin summa amin.
Saboda ku kuka hito aka yi gwagwarmaya da al'umma.
A wannan ai kusan jarkasan, Mai girma gwamna ba shawara aka bashi ba, ya zo da abin a takarda, kuma ya zo da shi akan cikin zuciya ta cewa wannan zalunci da ake wa ƙananan ma'aikata, duk gwamnan da ya zo shi bai damu da su ba, to shi gaskiya ba zai iya ta yadda gwamnati haka nan ba. Shi yasa shigowa ta yi ya ni kwamitota na ya za a yi a kai ƙarshen matsalar ma'aikata.
Ma'ana dai manyan ma'aikata su ƙara haƙuri.
Suna Suna ta yi.
Nan ana nan ana ta gyare-gyare.
Ai da ka gana ma misalin ga da wanda ka isko in mota ta haɗari yana da shure-shure, da wanda ka isko shi shiru yake, wanda za ka fara taimaka ma wanda ka gani shi. To ƙaramin ma'aikaci shi shiru yake, bai san ma abin da ya kai ba.
Na'am, to ubangiji Allah ya sa a samu canji.
To yanzu an gyara mai. To shi ma wanga da ka shure-shure sai ya miƙe da ƙafafu ne Allah ya yarda.
To madalla, masu kallon mu, idan yanzu kuka shigo cikin shirin, kuna tare da shiri ne na musamman daga nan tashar NTA Gusau, inda muke tattaunawa game da cikar gwamna Dauda Lawal shekara 2 bisa karagar mulki. Idan dai za a iya tunawa, mai daraja gwamna ya yi alƙawalla a yayin yaƙin neman zaɓen shi, kuma Allah cikin ikonsa ya samu nasarar lashe zaɓe, kuma yanzu nan da muke magana ya cika shekara 2 a wannan kujerar. Da wannan ne muke tattaunawa da Honorable Bashar Garba Shagali domin jin shin alƙawallan nan da ya yi an ɗauki hanyar cika su ko kuma akwai naƙasu. Bari mu ci gaba da ɓangaren hanyoyi. Ta ɓangaren hanyoyi, Honorable Bashir, me za ka iya cewa? Akwai an ɗauki setin cika alƙawallan koko, to infrastructure kenan,
Ɓangaren infrastructure.
Ayyuka da su hanyoyin da ma ayyukan raya jiha.
da sauran wasu muhimman ayyuka Na raya jiha. Alhamdulillahi, wanda duk yake jihar Zamfara, musamman ina da abokai ko wasu 'yan uwa waɗanda shekara 8 da ta wuce ba su zo Zamfara ba, to ina gayyata su don Allah su zo Zamfara. In sun shigo daga bakin Tsafi, in sun shigo farkon shigowa Zamfara, Su fara duba abubuwan jihar Zamfara har su shigo cikin garin Gusau. Idan sun ce ba su ga bambanci da bara da bana ba, to mu mun yarda da mai daraja gwamna bai yi komai ba a jihar Zamfara. Don abubuwan da ya akan ɓangaren infrastructure ba abubuwa mai inda za mu ta lissafawa. Misali hanyoyi, jihar Zamfara a da ko majinyaci ka ɗauko za ka kai shi asibiti, gwararraba hanya kafin ta kai inda zai kai shi marar lafiyar nan ta ƙara jikitar da shi. Wanda alhamdulillah yanzu kusan a jihar Zamfara inda za ka yawo ba mu da wannan damuwa. Manyan tituna haɗin gwiwa da federal government, alhamdulillah suna nan suna iyaka ƙoƙarinsu. Wanda munan jihar Zamfara gwargwado duk wani abu, duk waɗanda aka turo su yi aika hanya, alhamdulillah sun samu goyon bayan jihar Zamfara, gwamnatin jihar Zamfara, ga duk abin da suke nema mun cika mun ba su, har abin da federal government ma bata ba su ba, mu mun yi tabbatar mun yadda musu su yi domin dai mu samu a kai ƙarshen matsalar hanya a jihar Zamfara.
To ta ɓangaren hanya kuma akwai ƙorafe-ƙorafe daga ɓangaren wasu al'umma yankin karkara da ma wasu ƙananan hukumomi na cewa kamar Gusau kawai ake mulki.
Eh, ai kamar cikin garin Gusau.
Hanyoyin kusan ma a ce duk Cikin garin Gusau kawai ake wannan hanyoyin.
Wato, Mutane mutane suna da gaugawa.
Shi mutumin karkara bai shaida ba, bai san ana yi ba.
Idan ba mu manta ba, mulkin tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya dubi hanyoyin karkara, musamman can ake hikkai da abinci a hito mu da al'ummar gari, kuma a ɗauke shi daga nan a hita da shi cikin jihar Zamfara har aka yi wasu jihohi. To amma kafin ka ɗauko shi daga karkara zuwa cikin jiha, wahalar da kake sha ta fiye maka sauƙi ka zauna cikin jiha, duk wanda ya sha wannan wahalar ka lunka mashi kuɗi ka sai abincin ka ta haka.
Saboda wahalar da
Saboda wahalar da ake sha. Don haka tsohon gwamna sai ya amfani da wannan dama ya gyara mana hanyoyinmu na ƙauye, wanda alhamdulillahi Zamfara ya ga irin namijin ƙoƙarin da Dr. Abdulaziz Yari ya yi a ɓangaren hanyoyin karkara. Amma ita ɓangaren jiha, kamar ma in ce shi ko damuwa da ita bai yi ba.
Bai ba, na'am, ita babban birnin jiha kenan Gusau.
Babban birnin jiha sai ya abandonin duk abin da ya kamata a ce amma birnin jiha ba a yi mashi ba. Wanda yau in sarkin Makka zai zo jihar Zamfara, to in ya wuce a zaɓen masa local government guda ko biyu, kila kan wani dalili ya je kai ziyara a wurin. Amma dai in ya shigo a jihar Zamfara zai sauka, to zai sauka cikin ƙwaryar Gusau kuma ya gama ziyarar shi, ko ta kwana nawa zai yi, zai bar jihar Zamfara ya bar Gusau. Don haka abinda duk ya gani Gusau, to shi ya tabbatar mai al'ummar Gusau suna da ci gaba ko suna da naƙasu.
Na'am. To amma ba ka ganin ya fi kyautatuwa a ce alal misali kamar in kaso 100 ne aka ba ɓangaren tituna, a baiwa Gusau kaso kamar alal misali mu ce 60 haka ko kuma 50 kaɗai, su sauran ƙananan hukumomi a raba a raba musu sauran 50 ana yi ana ɗan yarfa musu.
Ai kamar yadda naka faɗa ma, ai ban gama ba. Ai ban gama ba. Misali, in fara ma da ƙaramar hukumar mulkin Gusau, ko kuma ni in fara ma da ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu. Mun ga Gusau alhamdulillah ta rayu. Kowa ya sani wanda zai shiga Rawaya, hanya ce wadda kilomita bata wuce 2 ba ka kewayo Rawaya gaba ɗaya ka hito. Amma ko da mashin sai ka yi bakin cikin shigarta. Amma alhamdulillahi ƙarƙashin mulkin mai daraja gwamna ga su nan yanzu sun ɗau saiti cikin garin Rawaya, har gidaje da mi an ɗauka, ƙaramar hukumar mulkin mu ce. Mu Bungudu ba mu da matsala. Kwatarkwashi ba ta da irin wannan damuwa. Yau ga Rawaya ta ɗau layi. An ɗauko hurhuri. Duka ba hanyoyin ƙauye ba ne?
Na ƙauye ne.
So irin wannan kowace lokacin gama akwai shi. Gusau an ɗauka Magami, ita ma ta tafi. So in za ka bi kowace ƙaramar hukuma za ka isko akwai irin waɗannan abubuwan da an ka bada ayyuka na hanyoyi. Kuma ina da tabbaci wasu an fara, wasu ba da daɗewa ba za a fara ayyukansu.
To Allah ya sa a fara. Kuma Allah ya bada ikon gama su kamin ya ƙara mulki.
Amin summa. Amin summa. Amin summa.
Mu je ɓangaren tsaro. A ɓangaren tsaro me kake tunani, akwai ci gaba? Akwai canji?
A duk ɗan jihar Zamfara ya san inda an ka hito. Matsalar mu ta tsaro, kusan ba mu da wata matsala duniya wadda ta sha mana kai kamar matsalar tsaro. Kuma babban aiki da Dauda ya yi muna a cikin wannan mulki nashi shine na ɗai, rashin yadda da sulhuntawa tsakanin ɗan ta'adda da gwamnati.
Da gwamnati, na'am.
Saboda wallahi tallahi Umar, duk bala'in da kaga 'yan ta'adda suna yi mana, suna fakewa ƙarƙashin sulhu tsakaninsu da gwamnati ne, suna ƙara ta'azzarar da abin da suke yi.
Sannan wannan abin yana ba su dama su shigo gari su yi employing ɗin mutanen da ma ba su ciki, saboda suna da dama. Yanzu ko alhamdulillah, waccan ɓanna da an kai a baya ita muke ta ƙoƙarin sama ɗan ba ta tsaya. Mutanen da suke employing wancan lokaci suka shigo mana da su gari, da irin hotel na nan, hotel na nan bayan tasha da sauran wasu hotel hotel nan ne haka barayi, saboda suna da dama da gwamnati. Wasu za su zauna government house, wasu za su zauna cikin hotel, wasu za su ɗauki gashi nan barkatai. Don haka sun samu dama sun yi employing ɗin mutanen cikin gari ga wannan harkar banditry, wanda mai daraja gwamnati da ya zo ya yadda in ma zai rasa mulki akan bai sulhunta tsakanin shi da su ba, ya ɗauki ane haka, kuma ya mun tabbatar da ya yi iyaka ƙoƙarin shi tsakanin shi da Allah ke ga matsalar tsaro.
Na'am. A wasu za su ce, ko kuma in ce suna cewa, lokacin da tsohon gwamna ya yi mulkin shi, kamar ya fi nuna damuwa ga matsalar tsaro bisa ga wannan gwamnati taku mai ci yanzu. Kasancewar idan aka kai farmaki ko kuma aka kai hari, shi yakan tashi ne kacokam ya tai har garin nan ya ganan ma idanu ne abin da ya faru, ya kuma jajanta ma al'umman nan tare da alƙawarinta musu cewa ga matakan da yake ɗauka. Ana ganin kamar shi gwamna Dauda ba a kamar wasu ma na cewa su taɓa gani ya ce wani yanki jajanta ma al'umma ba lokutan da aka kai farmaki, sai dai ya tura mataimakin shi.
Wato kai in ka duba abin yana da sarƙaƙiya da yawa. Idan mutum ya gayyato maka mutane cikin anguwarku, wayannan mutane shigo su anguwarku sai suka yi muku ɓanna ko suka cutar da kai ta ɓangaren iyali, matanka ko kuma 'ya'yanka. Da kwana ɗaya kuma sai zo ce, "Wani, ina jajanta min abin da ya faru, na ji azzalumai sun zo sun cutar da kai, sun maka kaza, sun maka kaza. Kaga wani abu ka rage na jaraba da ta same ka." Sai ya ɗauki misali miliyan 1 ko 500,000 sai ya baka ya tafi. Amma dai mutanen na har gobe kuma suna nan kusa da kai. Don haka jibi ma suna iya kai farmaki gidan wani, shi ma haka nan za a zo a yi mai. Gata ma za su iya kai farmaki gidan wani, kuma shi ma haka za a zo a yi mai, amma suna nan tare da ku. A shike da wanda ya ce bai yarda ku zauna tare da su ba kwata-kwata, da wanda shi ya kawo masu za su zo suna zaune ta kai su cutar da kai ya zo ya jajanta ma, da wanda shi bai yarda su zanna tare da kai ba, in ya ga su zai yaƙe su, su in sun gane ba su tsayawa. Ina ga idan za ka yi adalci kuma ka duba da duk masu sauraron mu, ai ina ga wanda ya ce ni ban yarda da kai ba kuma ban yarda da ka shigo cikin mutane na ka cutar da su ba, kuma duk haƙƙin da zan yi na in kare ka shigo cikin su na yarda na ɗauka, ban yarda ka shigo ka zanna da su ba, kuma in ka cutar da su za mu bayan ka. Don haka ai kai ba ka buƙatar yanzu har wani sai ya zo ya ce maka sannu, don ka gane cewa an ɗaukan ma matakin sannu tun da farko.
Na'am, wato ku naku salon kenan.
So tsaron salon mulkin mai daraja gwamna shine wanda ka kawo cuta a dakatar da shi, wanda in ya kawo za a bi sawu nai. Ya yi a zo a ce ana ta to me amfanin kuɗin da ya kamata mu zo mu baka tsaron, mun zo mun yan ma wani abu kuma mun suna cutar da kai kenan, mun biyo ka da bi ta kwaikwai ne.
Na'am. To a gurguje, ba mu da lokaci, Honorable Bashir Garba Shagali, mu je ta ɓangaren noma. A ɓangaren noma wasu na ganin kamar gwamnatin nan taku bata wani taka rawar gani ba, kasancewar yadda suke ganin gwamnatotan baya na yi musamman ga manoma. Me za ka iya cewa game da wannan ɓangaren?
So a hakikanin gaskiya, ɓangaren noma mu ma muna fata muna kuma roƙo ga gwamnati da ta ɗan gyara abubuwan, saboda wata sarƙaƙiya tsakanin ƙila 'yan kwangila ne ko kuma ita gwamnatin ce take da wani sabon tsari take so ta ɗabbaƙat wanda bai ɗabbaƙu ba. Shi yasa misali abin da ya sa cewa shi ba a rasa a ce duk mutum komi ya yi shi ya yi daidai 100%. Ba da daɗewa ba gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da shirin ba da tallafin takin noman rani, wanda kusan noman rani ina ga yanzu is almost over, ya wuce, amma har yau ba a kai ƙarshen wannan shirin ba, ga kuma damana ta shigo, wanda mu al'ummar jihar Zamfara mahi yawa mazauna karkara ne, ba mu da wani abu da muke tunƙaho da shi wanda ya wuce noma.
Ai taken kuma gabaki ɗaya shine noma, Abin alfaharin ku.
Noma. Shine babban abin alfaharin mu. So muna kira ga gwamnati da sauran mahukunta ta wannan ɓangare da tsakanin da Allah akwai 'yan kurakurai da gwamnati take yi ko kuma muke aiwatarwa waɗanda ana kan ba da shawara kuma ana kan ƙila sabunta abin tunda ba da mu ake shawara ba. Amma da ɓangaren noma, tsakani da Allah yana da ɗan gyare-gyare, don ba zai yiwu mutumin da ke noman rani ka zo ka ce za ka ba shi taki ba.
Sai an zudda ruwan damana, baka ba da na takin buga kuma damana ta zo. Kaga ba noman rani zai yi ba kenan. To kuma in damana ta zo yanzu, misali mun kawo wata gaba ta damana, ya kamata duk manomi a ce yana da takin shi gida aje. Ba rarrauniya ta zai yi ba, ba sai shakka ta kai tana ido ba sannan a kawo taki ana bayarwa. Wannan tsarin, idan wani tsari ne gwamnatin jihar Zamfara take wanda ba daidai ba akan wannan tsarin, to ta gyara. Muna fata wannan ya kai ga mahukunta su jiya domin al'ummar jihar Zamfara ta amfana da wannan shiri. Mun sani gwamnatin jihar Zamfara tana oro taki isasshe, amma wurin rabon shi sai mu rasa ya aka yi. Misali, muna da ƙananan hukumi 14. Idan aka ce yau an ba da tirela kwara 100 100 ko kwara 50 50, kai mu ɗauka ma a ce yau an ba Bungudu lokacin gamman tirela 20, to ya kamata mu ga tirelan nan 20 kuma mu ga cewa an raba ta, kowane wata ya zo ya ɗauka ya tafi. Idan tiya za a zo a local government, a wat ɗinka an kawo ko a wat kun ka raba ruhuna tiya tiya kowa ya samu, sai ya taya aji abi ne ga leda ya kulle. Lokaci na ya san yana shi ɗauka zai zuba. Saɓanin sai dawa na hidda kai sai a ce ga taki an kawo. Kaga ya zama To wannan tsakanin da Allah yana daga cikin abubuwan da muka hanga na kurakuran gwamnati da tsare-tsaren da take yi akan wannan ɓangaren na noma, to ta gyara.
Gaskiya akwai gyara.
Mutumin Zamfara babu wani abu da yake alfahari da shi wanda ya wuce noma. Ba mu da wani abin da muke tunƙaho da bugun gaba wanda ya wuce noma, domin shine tushen arzikin jihar Zamfara.
Kwarai da gaske.
Idan Allah ya taimake mu da ya yi ƙoƙari wurin matsalar insecurity, ya gyara matsalar noma, to jihar Zamfara za ta ci gaba. Wannan muna kira, muna ba da shawara, kuma muna ba da shawara ga dukkan mahukuntan da suke da alaƙa da harkar taki a jihar Zamfara da harkar noma ma gaba ɗai, don Allah su sake sabon shiri da sabon tsari wanda zai kawo mana ci gaba ga jihar mu.
Na'am. A gurguje, lokaci na ta hararar mu, mu je ɓangaren walwala da jin daɗin al'umma. Al'ummar jihar Zamfara sun saba da ana yi ana ɗan watsa.
Eh, wannan zahiri.
To amma an ce gwamnatin ku ta jimƙe hannuwa kamar kutare.
Wannan zahiri. Mun zo da Gwamnatin jihar Zamfara ta zo da sabon tsari wanda mun tabbata ba baiwa 'yan jihar Zamfara daɗi.
Na'am.
Misali, duk mutumin da aka shekara 20 ana bashi, ana bashi, ana bashi, amma bashin nan da ake yi bata hito ko ga jiki ne ba, ta hito ga makwabci ne. Yanzu sai a sake mashi tsari a gani. Misali, kamar yadda nace ma, a da gwamnati mai girma tsohon gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura har zuwa gwamnatin Mamuda, har zuwa sauran gwamnatocin da aka yi, sun yi irin wannan tsarin, amma bai haihu mu da jihar Zamfara ɗa mai ido ba.
Da suka gabata.
To shin in an ce mun ga abin nan bai haihu mu da gwamna na farko ba, bai haihu mu da na biyu, bai haihu mu da na uku ba, kai in ka zo ya kamata ka sake sabon salo. So jihar Zamfara tana kan saiti, kuma saitin da an ka ɗauko mata, in dai ba ɗan siyasa wanda bai da gode Allah ba, to dole ya gode mai daraja gwamna. Misali, abu uku na sa ko yaushe nake jin daɗin wannan tsari.
Na'am, kamar me da me?
Na ɗai, wanda dukka yawo jihar Zamfara a da, ofis ofis ɗaya da muke da su na kwano na 'yan iska, yau irin Gamman House, in ka zo ka isko 'yan iska walakantattu bakin Gamman House da daga su da wiwi suna sha, sun haya motoci sun zauna su ɓaci na ɓaci. In za ka shiga Gamman House a da, wallahi baka isa baka shiga, ɗan iska sai ya tare ka ya gaya maka magana, ko ka bashi kuɗi ko ya hana ka shiga. Wanda alhamdulillah yanzu muna da sanity.
An
Kana da an kau da wannan bangat, an kau da wannan shashancin da walakanci. Kaga alhamdulillahi mun yi nasara, mun san cewa mun yi nasara na hana wannan shaye-shaye. Abu na biyu, wallahi bakina da wasu waɗanda a da suka cewa su 'yan sara suka ne, ko a basu ko su bugi. Ɗayan ne isko yana guga, sai ce, "A wane kai ne nan cikin garin Gusau fa?" Sai ce ma, "A yau ga gwamnatin mu ta gyara mana zama." To mun yi iskancin mun gaba inda za mu samu komi, don haka an koyar da mu kasuwa ta ƙarfin bala'i. Yace to alhamdulillah gwamnati ta yi riba, mu yanzu mu adda riba, don yanzu an koyar da kai da zaka je ka nemi abu. Guga ya kai ya zauna yana guga kaya ana biyan shi, yanzu ya fara sanin daɗin sa sana'a.
Ya san ciwon kai shi.
Kaga ya fara sanin ciwon kanshi, don haka zai ji zahin wata ne ga an bugan mu wani hannu. Kaga mun yi nasara ta nan. Abu na uku da in na duba nake jin daɗi a jihar Zamfara, duk inda za ka yawo yau jihar Zamfara ba za ka yawo da fargaba ba. Ka zo gaban gwamna ka tashi kana jawabi, wannan iska ce ƙarya ya kai, munafiki ne. Ba mu da wannan iskancin, saboda waɗanda ya kamata su bi su iskancin duk an hatiya ce su, an zanar da su gida. Idan baka da abun yi, ka zauna a gida, idan an kira ka je ai da kai. So wayannan abubuwan yanzu alhamdulillah jihar Zamfara ta ɗau saiti, mutane sun samu harkokin su ne sun kama bisa dole.
Kuna nan kuna ci gaba da ceto kenan.
Ai wannan shine ma babban ceton.
Na'am, kamar yadda kuka kuka ce rescue.
Ai babu ceto wanda ya wuce Mutumin da muna, ai ba abin da ya wuce rescue. Irin mutumin da yake shaye-shaye, yana gunna daga, yana bacin uwa da uba, yau a ce an waye gari wannan mutumin ya koma yana karantar da ɗalibai, ko kuma ya koma yana harkar guga, ko yana wanke, ko yana wani abu na sana'a. Ai in ana biɗar wanda ya ceci mutane daga ɓanna zuwa ga rahama, to Dauda ne. Domin ya kai da kai daga cikin ɓanna ya saka cikin alheri.
Na'am. A gurguje, gashi muna ƙoƙarin sallama da al'umma, wani saƙo ke gare ka ga al'umma jihar Zamfara?
Babban saƙo na ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗai, musamman mutanenmu na karkara da manyan malumanmu wayanda mun sani ko da yaushe suna a ƙoƙari, muna roƙo don Allah a ƙara jajircewa da ya mana addu'a akan wannan abin da ke addaban mu na matsalar tsaro, wanda na san mutane na iya kai. Abu na biyu, kamar yadda tsarin gwamnati yake, uwaye da maga'isan yara su ja kunnuwansu, su koyar da su ladabi da biyayya irin yadda gwamnatin jihar Zamfara ta saita musu ɗiyansu yanzu. Kada abin da mun ka baro ko bayan mun wuce, mutane su sake sakin dama ɗinsu su koma wannan turbat. Alhamdulillahi, irin shiyoyin su Sha Iskawa, irin nan bayan hira da kuɗi, a da hasken hitilar waya Cikin garin Gusau, hasken hitilar ka in yi haka, billahi lazi la ilaha illa, sai dai ka ga yaro ya zo ya ce bani, in ka kiyaye buge kai an shi sare kai ta tayata.
Cikin garin Gusau.
Amma waɗannan da ke wannan iskancin suna samun mafaka, yau an waye gari sun gano ba sana'a yi bace, sun bari. To muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da irin wannan abin da mun ka wuce, don Allah su yi ƙoƙari su riƙe ɗiyansu ga irin wanga sabon tsari da an ka zo musu da shi. Sannan muna kira ga sarakuna, girmansu da an ka sani da mutuncinsu da suke karewa, to su ƙara himma, su ƙara zimma wajen kiyaye al'ummarsu na karkara da riƙe mutuncinsu na sarakai. Alhamdulillahi, gwamnatin jihar Zamfara, in ka kula tsarin da take, bata bar ɗan gwamnati ko ɗan siyasa ya ci mutuncin basarake ba, haka basarake shi ma ya kama mutunci ne. To mu irin wannan siyasa wallahi ita muke da ra'ayi, kuma ko bayan Dauda ya tafi ya tafi, mu shi a tsarin da muke so al'umman mu, wanda duk bai iya mana irin wannan, to mu yaƙe shi, don ba mu son jihar Zamfara ba ne.
Na'am. To masha Allah. To muna godiya, Honorable Bashir Garba Shagali, a sakataren ƙungiyar Gamjin Zamfara Ambassadors Forum, ba Gamjin Gusau ba, da take Gamjin Gusau.
Zamfara. Da take, amma yanzu
Gashi ka shigo kuma ka koro da bayanai game da ainihin ci gaban da aka samu ta ɓangaren wannan mulki naku. Kuma Allah cikin ikonsa, lokacin da aka ɗibi riga aka ɗiba mu shirin ya kawo ji ƙarshe, sai dai kuma in Allah so za mu sake gayyato ka domin ɗorawa daga wasu ɓangarora da ba mu samu muka taɓo ba.
Sosai, sosai.
Insha Allahu.
Musamman akwai abubuwa da ya kamata mu waɗanda ba ku bincike mu ba, personal abubuwa da gwamnati take yi don al'ummar jihar Zamfara. Na so in kawo su, amma tunda ba a tambaye ni su ba, bai kamata in saka su ba. Amma dai na san tattaunawar mu ta gaba, su a kusan abubuwan da yanzu nake so in faɗa ma al'ummar jihar Zamfara an masu, wasu sun sani, wasu ba su san an masu ba.
To ba damuwa, tunda ai wannan mun taɓo abubuwan da aka yi alkawali ne, kuma gashi an ma al'umma bayanin an ɗo sitin, insha Allah kammala wasu ma an ma kammala su.
An kuma yi nisa gaskiya sosai, wasu an gama.
To yanzu Ina inda aka dusa?
Yanzu abin da muke fata, kamar yadda mutane suke da hangen cewa an bar su a baya, so wannan shekaru guda biyu da muke da su, shekara guda ta siyasa, shekara guda ta duk wani wanda ya wahalar siyasa a baya, muna kyautata zato roman demokradiyya sai ta ga hannun shi.
Insha Allah.
Eh, za ya samu aiki ko ya samu tallafi na kasuwa.
Lalle gwamnatin ku an ce
Ba dai za a ba da abu haka kawai ba.
Gwamnatin ku an ce bata kula da ɓangaren 'yan siyasa ba.
Kuma wasu tsarin hakan shi a daidai, wasu tsarin kurakurai ne da ajizanci na ɗan adam. Matsayin Dr. Dauda, ko kansila bai taɓa yi ba a jihar Zamfara, bai yi aiki a jihar Zamfara ba, amma Allah ya taimake shi ya samu dama da iko na riƙe jihar Zamfara wadda ya riƙe ta yanzu. To muna kyautata zaton waɗanga shekarun 2 da ya yi, duk abin da yake so ya hanga ya hanga yanzu. To haka in ya buɗe hannu ne, to har wanda yake ganin kawai ya mai nisa ya yi nisa, sai an jawo shi ya shigo ciki. Dama idan ka zo ba haushe ka cewa an baka san gari ba, saurari daka. Dauda ya shigo siyasa bai san me a siyasar Zamfara ba. Mota da ta a cikin siyasar mu gaba ɗaya an kasa an kalluɓe ta. To alhamdulillah, da ɗiba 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 ɗiba, yau an kusan ebe wannan dottin gaba ɗai. Yanzu mun ko hara zama farare, mun san ciwon kanmu, mun san zahin nema.
Mun san zahin mu kare haƙƙin duk abin da ba namu ba ko na wani ne, mu yi tsaye mu kare mashi. To wanda ya san wannan, in ka ɗauki jari yau ka bashi, to zai yi abin da ya kamata. Don yanzu kamar yadda an ka ci mutane ke ta ƙorafi, ai an riƙe ba a taimako. Yau duk wanda an ka ba miliyan 5, to yana riƙa ta kasuwa zaya. Kaga ya hito da ya dawo ga abin ƙwarai. Inda da ne Dauda ya gwada ba da miliyan 5, miliyan 2, miliyan 3, billahi lazi la ilaha illa Umar, ina gaya ma hutunan da kasan ana zuwa Kaduna a yau da Sokoto da canza ta yar kuɗi. Ƙarshe za a ƙare ba a ci gaba ba, ba kuma zan ko ina ba. Amma yau duk wanda an ka ba, irin dibin halin da yake ciki, to zai sa sai ta kai ne.
To ba damuwa.
Wannan tsari yana da kyau.
To masha Allah, Honorable Bashir, insha Allah shirinmu na gaba da za mu taɓo waɗannan ɓangarora da mu taɓo ba.
Alhamdulillah.
Kuma muna fatar Ubangiji Allah mai da ka gida lafiya.
Amin summa.
Ana a ci gaba da gwagwarmaya.
Muna godiya.
Na'am, kasancewar kamar yadda ka ambata an ci shekaru 2, saura shekaru 2, kuma shekaru 2 kamar guda kawai rage dan guda na siyasa ne.
Insha Shekaru 2. Guda aka ji na faɗa ma, guda ta siyasa, guda cikin ta za a saka.
Na'am, to Allah ya ba da iko.
Amin summa.
Masu kallon mu, iyakacin abin da ya sauka kenan. A madadin hukumar gidan talabijin ta ƙasa NTA Gusau, wadda ita kan shirya ta kuma kawo muku wannan shirarruwan akan akwatunan talabijin ɗinku da ma kafafen sadarwa na zumunta. Sunana Umar Musa Anka, a madadin dukkanin abokan aiki da suka riƙa domin ganin cewa shirin ya zo ba tare da wata matsala ba, nake cewa mu haɗu a cikin wani shiri insha Allah. Ma'assalam.